Islamic medicine. Yanzu duk magungunan da muke amfani da su asibiti, 90% Kiristoci ke yi su.
Haka.
To su sun rubuta cewa Christian medicine? Eh?
Ko alama.
Saboda haka abin da ke cikin wannan Islamic chemist da ke gani, 80% duka damfara ce. Shi yasa duk wanda yake irin wannan sana'a to ya riƙa haɗawa da wata, dan in nazo suratul shu'ara'i zan ma abin rubdugu gaskiyar magana, dan ku ce na ɓoye maku.
Gaskiya ne.
Amma in ka dan fara sabawa da wata sana'a kafin nan, to abin zai zo maka da sauƙi. Ina fata an gane. Yanzu akwai wani kwalli yana na ana ce mai ismidi.
Ƙwarai kuwa.
Shi ismidi, hadisi ya zo, Abu Dawuda ya kawo hadisin nan na kwalli, wai kwalli ne na maganin ciwon ido. Aka ce in dai kana amfani da shi har abada kai in dai matsalar ido ce shikenan. Na farko Abu Dawuda ya kawo shi a hadisi na 3878, Nasa'i ya kawo shi a hadisi na 5113, Ibn Majah shi ma ba a bashi ya kawo shi a hadisi na 3497, shi ma Turmuzi ya kawo shi a hadisi na 2048. Ya ce an ibn Abbas radiyallahu anhuma qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna khaira akhalikum al-ismudu yajlul basara wa yunbitu sha'ra. Wai wannan kwalli na ismudi wai shi yana ƙara gashi, sannan kuma yana maganin matsalar ido. In dai magana ce ta matsalar ido, wai manzo Allah ya ce duk wanda ke amfani da ismudi shi kenan. To shi kuma Bin Baz shine shugaban limaman Makka gaba ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Tun yana yaro ya tashi da matsalar ido, abun ya ƙici ya ƙi cinyewa, ƙarshe makaho ya mutu. Tun yana ɗan yaro ya makamce.
To.
Kuma akwai wasu gari can suke ta bayani.
Kuma ya karanta hadisin.
Ya karanta hadisin ya hiso nawa. Yanzu kai inda annabi ne ya faɗa wannan abun zai zama bai yiwu ba. Shi yasa nake so ku gane shi, yanzu su za mu ƙaryata masu hadisin ko wa kuke so mu ƙaryata?
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka da ka je wannan ismudin sai a ce maka ai gashi ne shi manzo Allah ya bayani akan shi. Kuma shi Bin Baz kwanan nan ba daɗewa ya sosai, 1999 ya rasu.
Ikon Allah.
Lokacin mulkin Obasanjo, duk mun yi zamani ɗaya da shi. To saboda kaga usmudin nan shi ma dole mu tattangari ƙeyar shi yadda muka tangari ƙeyar Zamzam da aka ce yana maganin komai, ma'u Zamzam lima sharibala, muka ce a ƙarya ne. Kamar yadda aka yi magana ajiwa, shi ma aka ce ai shi ma yana maganin komai in ka riƙa cin guda bakwai. Sannan kuma muka zo kan habbatu sauda, ita ma aka ce tana maganin komai. Kuma gashi a aikace ana ta gina asibitoci, ga kuma hadisi ya faɗa, su ma mutanen sun yadda ƙarya ne.
Ƙwarai kuwa.
Shi za muka kawo maganar zuma da Allah ya ce cikinta ana haɗa sinadarin magani, sai gashi an auna ana gani. Kuma Allah saboda Qur'ani shi ba ƙarya ciki, ba a ce ma zuma tana maganin ciwon komi ba, a'a, kawai abin da aka gaya ma ciki akwai sinadarin haɗa magani. Ka san abin da yasa in muka tuhumi hadisi wasu suna so su kuma su tuhumi Qur'ani. Shi yasa duk inda wata magana take dan ka jahili ya shiga wurin sai mun yi magana akai.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Hatta addu'a ɗungurum Allah ta ya fa yakashifu mata da una ilaihi in sha'a.
In sha'a.
Allah ce in kun yi addu'a in ya ga dama ya ansa. Amma ka ware wani abu ka ce wai shikenan yana maganin komi. Kuma da ka ga magani ana ce maka wai magani ɗaya ne amma yana maganin kowane ciwo, dan fara ce.
Gaskiya ne.
Dan fara ce. Ka taba gani magani ɗaya ce shi zai magani kowane abu?
Ina.
Kuma shi wa wanda zai ma wannan Islamic chemist ɗin, shi wa yana da fayil a asibiti, da ya ji ciwo da shi da iyalin shi ko matsala, kuɗin ku zai ansa na wannan abin, shi kuma ya tafi asibiti.